Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da darussanmu na koyon YouTube. A bidiyon mu na yau, insha Allah, zan koya mana yadda ake uploading bidiyo a YouTube. Ka san YouTube ba kaman irin su Facebook ba ko irin su TikTok da za ka bi in shortcut kawai za ka yi uploading bidiyon ka. YouTube yana buƙatar kafin ka ɗora bidiyo ka bi wasu settings masu muhimmanci wanda za su taimaka ma bidiyon ka ya tafi viral. Don haka a cikin wannan bidiyon zan je domin in ɗora bidiyo ta yanda za ku na bi na ku ga yadda za ku ringa tsara bidiyon ku, kalan bidiyon da za ku yi, title ɗin da za ku sa wa bidiyon, thumbnail ɗin da za ku sa a bidiyon, tagging ɗin da za ku yi da yaren da za ku saka da kuma yadda za ku saita mishi a yanda kuke so ya kasance, ko public ko private, da kuma yadda za ku ga copyright, kai har ya zuwa yadda za ku yi posting ɗin bidiyon. Shi ne da fari za ka zo ka shiga Chrome ɗinka kamar yadda muka sani. So bayan ya buɗe maka, ka shiga YouTube Studio kenan. In baka san yadda za ka yi ba, za ka yi typing YouTube Studio Desktop, shine zai kawo ka cikin nan gurin. To da ka danna zai kawo ka cikin environment naka na YouTube wanda zai baka damar ka yi managing duk wani abubuwanka na YouTube. To da ka tashi yanzu sai ka zo ka yi zooming, sai ka zo nan wajejen alamar upload ɗin nan, kun ganta nan? To ita za ka zo nan ka taɓa. So bayan ka taɓa wannan alamar sai ka sauko daga nan ƙasa, gashi nan ga select file nan, sai ka danna shi. So zai baka dama ka shiga gallery ɗinka, sai ka shiga photos and videos. So zai kai ka cikin gallery wayarka. So already dama ka riga ka yi creating bidiyon ka. To don haka yanzu kun ga bidiyon da na yi creating nan. To sai na zo na yi uploading ɗin shi, sai na danna shi. So da zarar ka danna zai kawo ka cikin nan, sai ya baka dama ka sa title na bidiyon ka. Title yana da matuƙar muhimmanci, jama'a. So sai ka zo, title ɗin bidiyo na shine yanda ake muhimman setting a YouTube. So kafin nan zan fara sa, da yake akan darasin YouTube nake, zan sa darasin YouTube. Darasin YouTube. So idan na sa darasin YouTube sai na zo na sa wannan alamar. Sai na zo sai na ce muhimman setting, muhimman settings da za ka sa, da za ka saita a channel ɗinka. Muhimman setting da za ka saita a channel ɗinka. Wannan shine taken bidiyon. Don haka sai na zo description sai na ƙara ɗan yin bayani a kai. Misali sai na zo na ce yadda za ka saita YouTube channel ɗinka. YouTube channel ɗinka. Wannan shine title ɗina. To ga wajen thumbnail nan inda zan iya saka wannan 'yan alamar hoton da za ta ja hankalin mutane zuwa ga bidiyo na, shine thumbnail. Wannan hoton da zai ja hankali, bari in danna ku gani. So wannan shine thumbnail ɗina da zan yi amfani da shi. Kun gan shi nan? To sai na danna shi. Sai na sa done. To yanzu za ku ga yayi uploading, ya bayyana a kai. Gashi nan yana uploading. To shine za ku gan shi, kun gan shi? Gashi nan ya bayyana. To duk wanda ya zo wannan zai gani. Don haka yana gani zai fahimci bidiyo ne akan menene, kuma tun da hoto ne zai ja hankalinsa ya shiga bidiyon. To sai ka zo nan gurin, sai ka duba daga ƙasa bidiyon ka, gashi nan yana tafiya yanzu yana checking. In akwai copyright zai gaya maka, duk yana checking. So sai ka zo sai ka shiga show more ɗin nan. Sai ka shiga show more. So da ka shiga show more sai ka zo nan wajen altered content ɗin nan, sai ka sa no. Sai ka zo ƙasa wajen hashtag. To wannan shi ma yana da muhimmanci. A nan ne za ka saka tags waɗanda suke da alaƙa da bidiyon ka.
Sai ka zo misali muhimman settings, comma, sai ka zo ka ce YouTube settings SEO, darasin YouTube. Wannan duka hashtag ne wanda za su taimaka a iya searching ɗin bidiyon ka. Da an yi searching makamancinsu za a ga bidiyon ka kai ma ya bayyana. Sai ka zo mu bari misali a Arewa Tech, Hausa Tech. Kun fahimce ni? Hausawa. Ire-iren wannan abun Kannywood duk ire-irensu za su sa abubuwan da ake yawan searching da an ga bidiyon ka sai kai ma ya faɗo. To sai ka zo nan Hausa Tech dama already. To sai ka zo wajen publish ɗin nan. Idan ba ka da subscribers kai a matsayinka na mai farawa, kar ka bar shi a publish ɗin nan, ka cire shi. Amma idan ka tara subscribers shine za ka ringa barin shi. Amfanin sa subscribers ɗinka su kaɗai za a nuna wannan bidiyon naka. Amma in ka cire shi, wanda ba subscribers ɗinka ma za su gani. To sai ka danna shi ka cire shi. To sai kai gaba. Sai ka zo can ƙarshe nan gurin wajen peoples and blog ɗin nan ka bar shi a peoples and blog. Sai wajen language ka bar shi a Hausan shi tunda da Hausa kake bidiyon ka kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ka duba ya gama. Kun ga gashi nan ya gama kuma babu wani copyright. Haka bidiyon mu is safe. Za mu iya tafiya gaba. Sai ka zo wajen next sai ka yi gaba. Sai ka duba nan sai ka yi next. Sai ka duba saura step ɗin ƙarshe sai ka je next. To a nan gurin kar ka je ka sa shi a public. Kar ka sa shi a public. Amma dai ka sa shi a private ko a unlisted ko kuma kai scheduling ɗin shi, ma'ana ka sa time ɗin da kake so bidiyon ka ya fara aiki. To don haka a cikin wannan guda ukun, ko ka sa a private ko unlisted ko kuma schedule, shine zai sa bidiyon ka mutane su gani. Amma in ka sa shi a public a lokaci guda, gaskiya yawanci yanzu algorithm ɗin YouTube ya canza. Ba a sa bidiyo a public a lokacin da aka yi shi. Don haka ka yi haƙuri ka sa shi a private ko unlisted ko ka sa mai lokacin da kake so, aƙalla 24 hours zuwa shekari, sannan bidiyon ka ya tafi public a fara ganin shi. Don haka ni zan yi scheduling ɗin bidiyon zuwa gobe. Kun ga gobe zai kama 26 ga wata. To ina son ya je da misalin ina son ya publishing aƙalla da misalin ƙarfe 7, ƙarfe 7 na dare. So zan tafi 7 PM, 7 PM. Kun gan shi nan? To sai in sa 7 PM. Don haka gobe da 7 PM ta yi, ko data ta a kunne take ko ba a kunne take ba, bidiyo na zai tafi. To sai na zo wajen schedule ɗin nan sai na danna shi. Ina dannawa yayi scheduling. Don haka da lokacin yayi gobe kawai bidiyo na zai tafi a public. To wannan shine yanda wannan tsarin yake. Da haka idan kun ji daɗin bidiyon ku yi liking sannan ku yi sharing don wasu su gani su amfana. Kar ku manta kuma ku yi subscribing. Na gode da ƙoƙarin da kuke.